Gidauniyar Guga ta ba da tallafi ga mata 150. A ranar Litinin 19 ga watan 12 na shekarar 2022, gidauniyar ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdul-Jabbar Sirajo Guga ta ƙaddamar da ba da tallafin ga matan. Kayan tallafin da gidauniyar ta ba da sun haɗa da kuɗi naira 5,000 da magunguna gami da katunan asibiti da jikunan 'yan makaranta da hijabai ga matan. Da yake gabatar da jawabinsa, shugaban gidauniyar Dr. Abdul Sirajo Guga ya bayyana farin cikinsa ga Allah da ya nuna mashi wannan rana. Ya ci gaba da cewa:
Amma ina muku godiya, ina muku fatan alheri, ina kuma addu'a Allah ya sa yadda muka taru a wurin nan, Allah ya nuna mana taruwar mu bikin barka na ƙaddamar da gwamnanmu na gobe, Dr. Bayanan da zan yi ba za su wuce godiya ba da ɗan ƙari a kan wanda aka riga aka gabatar, kamar yadda na ce, saboda matsalar lokaci. Wanda suka baro daga nisa, muna ƙoƙari mu ƙaddamar da program ɗin baki ɗaya su da su koma gidajen su lafiya. Kuma muna addu'a Allah ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya. An riga an yi bayanai dalilin da ya sa muka wannan, su ba zan koma kan wayannan ba. Foundation ɗin kanta, to be honest, ko sanda za mu buɗe Gwagware Foundation was already in existence. Ya kamata in jaddada wannan. Yana ɗaya daga cikin misalan da shi kan shi ɗan takara ya sa da mu ƙanana da ke kallon shi a matsayin shi na shugabanmu da ya nuna mana aiki. Saboda Gwagware Foundation ta yi shekaru ma tana aiki kafin zuwa Global Foundation. So mu fara aiki har da mai girma Her Excellency ta zo wurin program da muke kaddamarwa ba ƙaramin abu ba ne a gare ni. So muna godiya kuma Allah saka da alheri. Kamar yadda na ce, ba zan ɗauki lokaci masu yawa ba, duk abubuwan da za a faɗi an riga an faɗi. Zan so dai wanda za su yi jawabi bayana, ina ga director ne na lafiya, dan Allah ya ƙoƙari a expediting komai saboda a kammala taro. Kowa ya san inda zai je. Assalamu alaikum.
Daga ƙarshe ya yi kira ga waɗanda suka amfana da tallafin da su yi amfani da shi ta hanyar da ta dace. Shi ma a nashi jawabin, ɗan takarar sanata mai wakiltar shiyar Katsina, Alhaji Abdulaziz Musa Yar'adua, ya bayyana cewa muna godiya ga Dr. Abdul Guga bisa ga wannan aiki na alheri da yake yi, da fatan Allah ya saka mashi da alheri. Ya ci gaba da yin kira ga matan da suka halarci taron.
Muna godiya ƙwarai da gaske domin irin tunanin da aka yi na irin wannan tallafi ma da za a ba da. Tallafi ne wanda kusan musamman iyayenmu mata waɗanda suke ba su da hali suke samun matsala ta abin da ya shafi asibiti da musamman malaria da kuma wajen kati na asibiti, wanda yawanci in sun je za ka ga ana ta samun matsala. Muna godiya bisa ga irin wannan tunani da kai, kuma ku da kuke beneficiaries wanda za a tallafa ma da wannan abu. To, kun ga dai kamar yadda ɗan takararmu mai girma Dr. Dikko Umar da ke faɗa, ba sai an je wani wuri nesa ba. Ku dubi manufofin shi wanda ya taho da su da ƙudurorin da yake sanya wannan jihar. Wajibi ne ku daure da ku da 'ya'yanku wanda suka wuce shekara 18 masu katin zaɓe, ku daure ku yi wannan jam'iyya alfarma bisa ga ita ma alfarmar da take muku. Sanin kowa ne abubuwan da suka faru baya. In muka ɗanyi tariya zuwa 2015, a lokacin da muka karɓi gwamnati da ta jiha da ta tarayya, kowa ya san irin halin da ƙasar take ciki, kowa ya san irin wahalhalun da aka samu. Zan iya ba da misali guda kawai na tsaro, don kusan shine wanda ita jam'iyyar hamayya take ƙoƙari ta yi ta ruɗa mutane, musamman waɗanda kun san ɗan adam da mantuwa, idan ko mutuwa aka yi ma bayan wata ɗaya ma ka mance.
Sanin kowa ne wannan ƙasar an samu ƙaramar hukuma kusan 17 wanda suke hannun 'yan ta'adda. Amma yau cikin ikon Allah, bisa ga mulki irin na Muhammadu Buhari, ban tsammanin da kwai wata ƙaramar hukuma wadda aka kafa wata tuta wadda aka ce ba cikin Najeriya take.
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, Injiniya Musa Abdullahi ya fara yi ma Allah godiya da ya bamu ikon halartar wannan taro, da haka kuma muna addu'ar Allah ya bamu ikon gudanar da wannan taro lafiya.
Suka kasance dole ne mu Allah godiya da ya ba mu ikon halartar wannan taron, kuma a haka muna fatan Ubangiji ya kaddara mana mu gama wannan taron bisa nasara kuma ya mai da kowa gida lafiya. Bacin haka, zan so na yi lokaci a kan shi mai girma da Abdul Sirajo Guga, kasancewar a ɗin nan gurin ina ga na fi kowa kusanci da shi, da kuma na san shi kowaye, da kuma na san abubuwan da ya tasa a gaba. Shi mai girma Dr. Abdul Sirajo Guga, a taƙaice maraya ne wanda ya fito daga ƙaramar hukumar Bakori, kuma Allah ya kaddata mashi ya tafi Amerika ya je karatu. Daga karatu, da yake mutum ne mai hazaka, Allah ya taimake shi ya kafa kamfanin kanshi wanda yake dogaro da kanshi, wanda kamfanin nan yanzu ya haɓaka, wanda har ta kai ga ya zo yana tafiya wasu ƙasashe yana buɗe wasu branches na wannan kamfani. A bacin wannan nasara da ya ga Allah ya bashi, sai ce bari amfani da wannan dama ya buɗe foundation na cewa shi maraya ne, ya tashi bai san mahaifin shi ba, amma duk da haka cikin tashi faɗi Allah ya mashi wannan baiwa, to bari ya ga ta hanya da zai taimaki marayu.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su, daga cikin su akwai uwar gidan ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Hajiya Fatima Dikko Umar Radda, uwar gidan ɗan takarar mataimakin gwamnan, Hajiya Asma'u Faruk Lawal Jobe, shugabar mata ta jam'iyyar APC ta jihar, Hajiya Jamila Salman, da dai sauransu.
La'akari da cewa wa'innan abubuwa da za a rarraba sun zo daidai lokacin buƙatuwarsu. Kuma ina son in miƙa godiyata na chairman na Guga Global Foundation bisa ganin cancanta da ya yi ya gayyato ni wannan wuri domin in samu halarta kuma in sa albarka akan wannan gagarumin aikin alkhairi da zai yi. Kuma a har yau ina son in ƙara mashi godiya ga abubuwan alkhairi da yake yi, saboda wannan ƙungiyar tashi tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi manya-manya masu taimaka ma jam'iyyar mu ta APC, kuma taimaka ma jam'iyyar mu ta APC kamar taimaka ma gwamnati ce. Kuma idan aka duba aka gani cewa ba nan ƙasan yake zama ba, amma kuma yana tahowa yana barin abubuwan da yake domin ya zo ya gudanar da wannan al'amura.
Ba zan cika magana da yawa ba, kasancewar lokaci ya ƙure, taron ya zo mana a gaggauce. Ina ƙara jaddada godiya ga ainihin Guga Global da ta yi tunani mai kyau ta ga ta taimaki al'umma, musamman mata, don na ga tabbas abubuwan da za a ba da a nan gurin ya shafi ɓangaren mata, domin an ce akwai abayu wanda za a ba da nan gurin don ganin an taimaki ainihin jam'iyyar APC da mata. Akwai kuma magunguna da za a ba da na malaria da sauran larurai da suke damun mata. Akwai kuma kati na asibiti wanda shi ma dai matan za a taimaka, da dai duk abubuwan da ba ambata ba. Muna yi godiya ga wannan ainihin foundation, wajen shekara 6 ko 7 muke ganin ayyukan da take gudanarwa, kuma ba ta gajiyawa. Shi founder kullum muna sayar irin ayyukan da yake yi.
Taron ya gudana a ɗakin taro na Munach Event Center da ke cikin birnin Katsina. Ya samu halartar malaman asibiti, 'yan siyasa, matasa, maza da mata da sauran abokan arziki. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.